Ba. Da sannu za su gane. Kamar da muka yi muku karatun kiran sallah ana ruwa, wannan ilimi ne, ku aikata shi. Amma an ɓatar da wannan sunnan, in ana ruwa sai a ce a haɗa sallah. Haka Annabi ya ce? Cewa aka yi ku gaya ma mutane su sallah a gida, kada ma su fito, kowa ya zauna gida. In dai har ruwan aka fara, ba ina maganan in kun ga alamar ruwa ba ne, a an riga an fara cikin ruwa, ku ce mutane su fito kuma a haɗa sallah, ba shi ne abin da sunna ta ce ba. Sunna ta koyar da komai, mu aje komai a wurin shi. Kuma yadda muke muku magana yanzu, a je masallacin idi wai sai a sa wani ya ta wa'azi. Annabi bai yi idi ba ne? Sahabai da tabi'ai ba su yi idi ba? Akwai wanda yake wa'azi a wannan wurin? Me aka ce mi? An ce mi ta takbiri. Da kai mai wa'azin da mu da muke sauraro, dukkaninmu mun saba mu sunna, saboda bai mai abin da aka ce mi ba. Mu muka kirkiro wanda muka ga ya dace, mu muke yin abunmu, mu muke ma kan mu addininmu. Mu mun ga ya dace a wa'azi, ko mun ga ya dace mu ko mu saurara. Wasun su ma dan wasa da hankali, in sun yi wa'azi sai su ce, "Jama'a, kada mance da kabbara." Ta yaya? An sa mana zuciya biyu ne a jiki? Muna kabbara ko muna sauraron ka? Kai ba ka yi, sai ka ce mi a ta'amuruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum. Yana daga cikin sharrin kafa kafan ƙungiya. In kai wannan magana ya ce, "A haka ƙungiya take yi." Amma da ni da ku din maganin mu, saboda mu ma ba da gaske muke. In da gaske muke yi, dole ne sai mun je inda za mu gana ta biɗa? Mu ba za mu yi sallah in mun yi idin ba ta yi ba ne? Ko in mun yi juma'a ba fure huɗu ba ta yi ba ne? Mu ma ran da muka yi da gaske muke yi da gaske, za mu fuskanci aikinmu. Amma ma da yake ba da gaske muke ba, shi yasa muke ta taya su hira, muke ta taya su hira. In muka yi niyya da gaske, za mu yi sallar mu lafiya lau. Ka zo ka ga juma'a ta sunna kamar a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yadda sahabbai suka zauna masallaci suka yi, haka mu ma za mu yi. Kowanne ka tambayi dalili, mu ce gashi a asari muka gani, a asari muka gani. Juma'a lafiyayya ba fure huɗu ba. Sai ka ji an ce mun saba ma sunna, mun zo da biɗa, mun kirkiro wani abu. Su ba a ce musu ba, amma mu ne za a ce. Aiki kawai shine abin da malam yake ta ce mana nan, mu raya aiki kawai, mu bar surutu, mu yi aiki kawai. In dai muna aiki, sunna za ta bayyana ko nan da shekara 10 ne, insha Allah. Amma in dai labari muke yi, wannan zai taya su hira kawai muke si surutun su, amma mu muna aikin sunnan mu, insha Allah sai ga abubuwa suna kyau. Wa innamal alimu, bari mu samu wurin abin nan, man kana mahsulul ilmi aw indahu kutubun kathira, ko yana da littafai masu yawa, wa mutanawwi'a, nau'i daban-daban, kowane fanni yana da littafi, walakinahu la ya'mal, fa hadha la fa'idata fihi, amma baya aiki, wannan bai da fa'ida. Daga murya bayan liman, wani malami ya rubutu sai ya ba mu muraba. Ba wani limami nan ya karɓa, ya tsaki, ya dawo mana da abin ya ce tun kafin ya san wannan mun sani. Amsan da ya ba mu kenan. Sai ladanin ya tambaye shi, to za a daina ko za ya ce daga muryanka, daga abinka. Ilimi daban, ga yawan littafan, amma kuma aiki dai ba za a yi ba. Al'ilmu innama yakthur wa yanmu ma'al amali as-salih. Ilimi yana albarka ne, yana yawa idan kana aiki. In ka san wani ilimi kana aikata shi, ba za ka mance ba, sai yi albarka. Amma idan baka aiki da shi, za ka mance, kuma baka aikata ba, sai ga ba albarka. Da kai dan da bai sani ba kun zamo ɗaya. Amma ilmin biduni amal fa huwa manzu'ul baraka. Amma ilimi babu aiki, abin da aka wa cire ma albarka ne, wa huwa la yastaqirru, bai zama. Wal ulama ala qismaini. Ku saurara, malam ya ce malamai sun kasu gida biyu. Al awwal ulama'u bil lisani faqat. Fauzan ya ce malamai da harce kawai, a yi maka tafsirin Qur'ani da irabin kowace aya, amma in ya gan ka kalli wandan shi ya wuce idan sahu, ko khaliqul liha, ko wayan shi in ka buɗe duk hotunan 'yan mata, domin an jarrabu ƙurra'unmu.
Ƙurra'unmu sai dai ku yi haƙuri, ba ku so ina faɗi, amma ƙurra'unmu an jarrabe su da duniya. Ɗaiɗai Allah ke zuciyarsu. Kawai a yi maka karatun ƙur'ani ne kaɗai rau-rau-rau ka ji daɗi a kunne sun biya, amma a zuciyar babu imani irin wanda ka tsammata daga bakin mai wannan karatu. Sai faɗa da sunna da bid'a da isbalul izar da halqul liha da ikhtilatur rijal bin nisa, duk ya zamo mu qurra'u ado wannan zamani. Kuma sai girman kai shaidan ya zuba musu cewa ahlul qur'ani hum ahlullahi wa khassatu, mutanen qur'ani su ne mutanen Allah kuma keɓantattunsu. Sai shaidan ya ce ku ne, kamar yadda ya ce mai yahudu ku ne, haka aka ce maƙurra'un da suke saba ma sunna wai su ne. Ina ma da za su daina yaudarar kansu su fahimci ana nufin masu aiki da abin da Allah ya turo manzo Allah da shi, su ake nufi. Amma kai haruffan shi kawai ka tsare, ba dokokin shi ba. Misali madauki aya ɗaya, fa idza quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Sai ka ga mun zama da shi ɗabi'a, in za a yi karatun ƙur'ani a kasa ne muka sa a gida, ba za mu yi shirin ba, hiranmu muke yi, muna al'amura, muna dariya, muna shewa. In a kasuwa ma aka sa, ba za mu ce a'a wannan bai kyautu ba, ba mutunta ƙur'ani ya ga. Ko a masallaci ran juma'a ana wanke shi, sai a sa shi kowa da kowa ya ta ji, ana hira, ana komai, ana harkan titi da abin nan. Ba abin da ake nufi ba kenan da umumin aya ta zo. Dukkanin inda za a karanta ma Qur'ani ka saurare shi kuma ka ji. Imam Sa'ad yake cewa a tafsirin wannan ayan ya lazimta mana shiru da kuma sauraro. Ka kalli ma kawai wannan sai ka fahimci ba ma bashi yadda dokokin shi ba ma tsarewa. Sai dai kawai mai ta abunmu da girman kai, wai har shaidan ya ce ga irin sa hulan makaranta Ƙur'ani, ƙatotuwar hula za a sa a kan gira, wai wannan sa hulan makaranta Ƙur'ani. Ƙarya da bid'a da lalacewar zuciya ta kama ƙurra'u. Sunna dole ta shiga cikin zuciya kayan kana son kai albarka a karatu. In baka ɗauki sunna ba, wallahi lokaci na zuwa da wallahul musta'an. Amma sunna shine karatu. To na farko malamai ne na harce kawai, Allah ka tsare mu. Asani na biyu kuma ulama'u bil lisani wal qalb, malamai ga harce ga zuci, suna faɗa ba su jin tsoro. Inni la yakhafu ladayya, wannan ka'ida ce Allah ya ce manzanni ba sa jin tsoro a wurina ba. Kuma inda Allah ta'ala amara almu'minina bima amara bihi almursalin, Allah ya umarci mu'mini da abin da ya umarci manzanni. Dan haka kai ma ana ce maka ba wani tsoro, ka gaya wa mutane daidai ka ƙyale. Kai naka isarwa, shiryarwa na Allah ne kawai, amma kar ka fasa faɗi. Yadda aka mulmula addini aka lalata shi, ba zai yiwu a shiru ba. Gaba ɗaya addinin wani bakon abu ne. In sahabi yau zai zo duniya, zai gan mu muna rayuwa ne akan wasu dokoki da bai san su ba. Shi yasa dole a koma masalafus salih, musulmin ƙwarai kenan. Wahum ahlul khashiya. Qala ta'ala, waɗannan masu harce da zuci su ne masu tsoron Allah. Allah yake cewa innama yakhsha Allah min ibadihi ulama'u, wanda yake tsoron Allah, wato wanda yake tsoron Allah cikin bayin shi su ne malamai. Fal ilmu wal khashiya huma al-ilmu sahih, wato ilimi da tsoron Allah su ne ilimi ne mai inganci. Amma ilmul lisan biduni khashiya, ilimin harce kawai ba tsoron Allah, fa haza huwa ilmul munafiqin, ilimin munafikai kenan. Allah ka tsare mu. Wani wai yana mana raddi, wai ga wani basalafi ya zo unguwan nan yana hana taɗi, yana hana taɗi da 'yan mata. Wai malami mai wa'azi ne yake raddi haka. Yanzu taɗi da 'yan mata ya zama abin karewa, fasikanci. Yanzu fasikancin ya zama abin karewa. Annabi bai yi aure ba, sahabai da tabi'a ba su yi aure ba.
Zuwa suke da daddare gidan Abubakar a kwankwasa ƙofa, Aisha ta fito, su je ɓoyewa a lungu suna hira. Wannan fusuq ne. Malam mai Ahalari ya gaya mana wa talazzuzu bi kalamiha. Malam, ga ruwa ya zo ko da ruwa ya riske mu, ai shikenan ko. Amma malam, ni dai ina gani yau ya kamata ku raya mana sunna, amma an riga an kira sallah. Da ba a kira sallah ba da kun gaya mu mutane su sallah a gidajensu. Ilimi ne, in aka tambaye ku, ku ba su littafin sun Sahih Bukhari, gashi nan yadda sunna ta koyar, ba da ka kuka yi ba misali. To amma tunda ana ruwa, hai ko mun gama ma ina za mu ba mu ƙara shi kawai ko ba yawa insha Allah. أما العلم اللسان بدون خشية فهذا هو علم المنافقين، نسأل الله العافية. الله muke roƙo ya tsare mu daga wannan ilimi. Qawluhu, faɗin Malam Barbahari, wa man khalafa alkitaba was sunnata fa huwa sahibu bid'a. Duk wanda ya saba ma littafi da sunna ya zamo dan bid'a. Li'anna albid'ata, domin ita bid'an nan, hiya ma yataqarrabu bihi al-abdu ila Allah min ghairi dalilin. Wannan ta'arifin bid'a na Fauzan yana da muhimmanci dan an sassaba wurin ta'arifin bid'a. Wannan yake cewa me bid'a? Hiya ma yataqarrabu bihi al-abdu ila Allah min ghairi dalilin min kitabin wala sunnatin. Shine mutum abin da yake neman kusanci zuwa ga Allah da shi, amma babu dalili daga Alkur'ani ko sunna. Ba dalili daga Alkur'ani ko sunna. Zai yi su ce ma ga dalili, amma in ba karɓaɓɓe ba ne, ba dalili ba ne, ba dalili ba ne. Kamar maulidi, suka ce ga dalilai na cewa a girmama manzon Allah, su za su kawo maka a wurin maulidi, bai shiga ba. Nan mu muna tambayan sa rana ko wata da kuma tara mutane akan wannan niyyan da neman kusantan Allah da wannan aikin, shi muke neman dalili. A wata jiha da ake yawan wannan bid'a, na tambayi wani mai wannan zikiri suke suna buga ƙirji, na ce wannan abin da kuke yi zan so in ji dalilin ku. Sai ya raga kawo min Allah ya ce wazakirin Allah kafiran wazakirati, Allah ya ce udhkurullaha zikran kathira, Allah ya irin waɗannan inda aka ce ku ambaci Allah, su ne dalilin shi. Annabi sallama an sauka mai da wannan aya, to shine ya fassara mana da aikin shi, ya ya ambaci Allah, to sai mu yi haka. Da na gaya ma wani su sai yake cewa malamansu sun ce musu, shi haka ya ba da amsa, malamansu sun ce musu ba wai annabi bai yi ba ne hujja, annabi ya hana ne hujja. Ƙa'ida ce, wato me za mu siffanta ta da ita? Ƙa'ida ce wacce take dalla. Wannan malamai ba su san wannan ƙa'idar ba, ta a cikin addini. In haka ne komai ma za mu yi kenan, tunda annabi sassan bai gani ba, bai san abin ba, to shi kenan mu sai mu yi, tunda bai ce kar a yi wannan abin da sunan shi ba. To ko ka san akwai masu shan taban wiwi a matsayin ibada? Malaman addini sun ce tana kusantar da su Allah, tana sa su su ambaci Allah, har kuka suke yi idan suna ambatan Allah bayan sun sha ta. Shi yasa shi Ibn Taymiyya ya ce musu haramun ce, suka ce mai ba haramun ba ce. Ina Allah ya haramta? Ya kawo musu dalilin kiyasi na haramta giya saboda illar su ta yi ɗaya. Su suna so sai ya ambaci taban wiwi da sunanta, an hana ta kafin ta hannu. To da wannan ka'idar komai ma za ka yi ke, tunda ba a san abun ba balle a hana ka a wancan zamanin. Sai dai aka ba mu ka'ida, hadisin Bukhari da Muslim na Aisha, me aka ce mana? Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa rad. Shin wannan na ciki? A'a, bai ciki. To an yar, ba a so, an mayar maka. Da wannan ka'idar zaka rabe abubuwa da yawa. Annabi sallallahu alaihi ya koyar da addini cikakke. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Ya gama komai. Kafin aya ta sauka, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, ita ce ayan ƙarshe ta Alqur'ani ta sauka, waje take tsakanin ayoyin Haramcin cin riba da kuma ka'idan karɓan.